1442 hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Muna zama na takwas, darasi na takwas a cikin Suratul Hajji. Za mu tashi aya ta 25 ƙarshenta, inda Allah ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah a cikin sura din. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah madaukin sarki yake cewa waɗanda suka kafirai ne kuma suna toshe hanyar Allah, wa yasudduna an sabilillah, wannan khabaru ne li mubtada'in mahzufin, ay wa hum yasudduna an sabilil masjidil haram, wa khabaru din zai zama inna wajen faɗin sa innal ladhina kafaru din mahzufun li dalalati akhir al ayati alayhi, kamar yadda a ƙarshen ayar ya ce nadhiku min azabin alim. Abinda ake nufi, masu hana mutane su je masallaci mai alfarma, wannan masallaci wanda muka sanya shi ya zamanto wato sawa'an al'akifu fihi wal bad, wanda yake mazauni da duk ɗaya ne wajen samun falalarsa da samun lada. To me dalilin da yasa za a hana mutane a ce kar su je su ibada? Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi zulmin bi ilhadin, duk wanda ya nufin barna, ya nufin zalunci da barna a cikinsa, shi haramin Makka ko shi masallacin, nufi kawai, kamar yadda muka faɗa jiya, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Ɗanɗana masa, nuziquhu min azabin alim. Malamai, Allah masu rahama, sun yi bayani dangane da wannan uslubi da ƙur'ani ya yi amfani akan wannan wato masallaci mai alfarma. Wasu daga cikin mutane sun tafi cikin malamai cewa shi masallaci mai alfarma, ko niyya kaɗai kwai baka aikata aikin ba, sai Allah ya ma azaba akan niyyarka. Yani al-insanu yu'aqabu ma yanwihi min al-ma'asi bi Makkata wa in lam ya'malhu. Shi Makka, garin Makka ya sha bamban da sauran garurruka. Ko niyyar sabo kai baka yi sabon ba, niyya kawai, to sai Allah ya ma azaba. Sabanin sauran wurare, idan kai niyya baka aikata ba, Allah zai maka afuwa. Haka aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Umar, duka suka ce law hamma rajulun bi qatli rajulin, da wani zai yi niyyar ya kashe wani a Makka ko a wannan bihadal bait, a wannan ɗakin Allah, to wallahi sai Allah ya yi masa azaba. Imam Qurtubi ya ce wannan shine sahihin zance. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa, ya kausasa harshe dangane da tsoratar da mutane kar aje har inda yake a yi sabo. Abin tausayi ga wannan al'ummar tamu, tare da wannan aya da aka faɗa da sharhi da fassara da malaman musulunci suka yi, amma wallahi har yanzu mutane ba su daina zuwa wannan wuri suna sabon Allah, suna barna ba, kuma su tafi da niyyar su saba Allah din.
Wasu malamai suna suke duk Makkan gaba ɗaya ne, wasu kuma suka ce masallaci mai alfarma. Amma kar ku manta, a cikin haramin Makka ana sane. Kana ɗawafi, wallahi kana yi kana duba 'yan kuɗinka a ƙugunka da ka ɗaure a cibiyarka, da ihrami a jikinka, kana kula da kuɗinka. In ba haka ba, wani wallahi sai ya wabce kuɗin. Ina wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. Wata shekara ana cikin ɗawafi kurin sai aka ga wani jini yana ta ɗiga a ƙarƙashinsa. Me ya faru? Ashe wani ɗan sane ne ya ga tudun kuɗinsa a nan a ƙarƙashin cibiyarsa, tunda ana ake ɗaura kuɗi, irin lalita ɗin nan da ake ɗaura kuɗi. Ya kai mai reza tukunna ya farke ta, ashe cibiyarsa, ƙarƙashin cibiyarsa ya yanke. Ya farke don ya tari kuɗin su zube a gindin haramin Makka. An kama wani mutum, afwan, a gindin ɗakin Ka'aba an kama wani mutum yana ɗawafi yana bin mace, ya matse mata yana binta. Allah ya ji kan Sheikh Jazairi, a masallacin Annabi aka tambaye shi wannan fatawar, me hukuncin wanda aka kama shi a gindin ɗakin Allah ana ɗawafi, ana labbaik Allahumma labbaik, ana kuka, ana roƙon Allah, shi kuma yana runguma mace? Yayi shiru, tsohon na ya fashe da kuka, ya ce la'anatullahi alaihi kurum, ya ce Allah ya tsine masa kawai. Bai ba da wata amsa ba kawai, saboda hankali zai ɗauka mutum yanzu yana gurin nan yana sabo. Na'am, akwai mutanen da mutum yana ɗawafi ya ɗaga hannu yana addu'a fa, in ya ga yarinya mai ɗan haske a gefensa yana yi yana Allahumma Allahumma, yana leƙa ta. Gaba ɗaya hankalinsa yana kanta, ko ya ta binta yana ta kallanta. Kana ɗawafi, kana gindin ɗakin Allah, kana saɓon Allah. To wannan in ya fita me zai yi? Me bai zai yi ba? Ana satar takalma a masallacin haramin Makka. Ni ɗanan nake muku wazi, an sha sace mun takalmi. To wani ya ce a ɗan yi kinaya a ce ana sharewa. Daga ci haka ya ce wai a ce ana sharewa, wai shara aka zo aka tafi da su. To ni dai na ajiye kayana, na sa alama da lamba da komai, na dawo ban gan shi ba. To an canja musu wurin ajiya. To an ce a yi kinaya, to shikenan ana canja mutane to wajen ajiyar takalmansu a harami. Akwai mutanen da alhazai ne za su ce bari in tafi da tsohon takalmi, in na je in darje in zaɓi mai kyau. Saboda akwai waɗanda su a ƙasarsu ba san ta sata takalmi ba. Ni ne da kayan Afirka manyan wata talakawa muka san wai ana satan takalmi. A ƙasashen da aka ci gaba, ko mai takalminka za ka iya jefa da shi a ko ina ka je ka dawo ka ɗauka yanka. Don haka 'yan waɗannan ƙasashen in suka zo aikin hajji ko umra ba su damu da ɗaukan takalminsu ba, kawai za su bashi ne a ƙofa. Har yanzu akwai alhazan da suke barin takalminsu a ƙofar shiga masallaci. So su a wajensu ba san ana ɗaukan takalmi ba, sai dai mutum ya zo ya ta duba kawai, ba zai ɗauka an sace ba. Amma ni da kai kar ta san kar ne, kai ka san mun san ana sace, ko mu ce mu ma barayin ne masu ɗiban takalma ne. Ba kyau. Wannan 'yan ƙananan abubuwa ne da waɗanda suke yin kuɗin kujera, musamman mutum ya tafi don yin sane da 419. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. 'Yan sane barayi wallahi har biza suke su tafi don su cuci mutane. Da alhazan da suke zuwa suna neman mata takari. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. Neman mata, mutum ya je yana taɗi da wannan matan nan takari, saboda ya ga sun ci sun ƙoshi, suna shan madara, sun yi haske. Kai da ka je umra, kai da ka je aikin hajji, ka shigaltu da fasad da barna. Ko mutum ya shiga banɗakin harami, wani ya kuskure ya manta irin jakarsa ta kuɗi ɗin nan, ya kama ruwa ya tafi ya bari, kai ma ka shiga kawai shikenan sai ka ce ka tsintuwa, ka ɗauke ka sa aljihun ka tafi. Shi yasa akwai waɗanda da yawa hajijiya suke zuwa su je su ci dawo.
Duk wanda ya yi nufin barna a wannan masallaci mai alfarma, an ce ana nufin mailan kaucewa daga shari'ar Allah da ladabban shari'ar Allah saboda zalunci da ƙin bin Allah. Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa azaba. Kenan duk wanda ya yi niyya kaɗai azabarsa daban, wanda kuma ya niyya ya aikata, suka ce ashaddu wa masiruhu aqbahu. Wanda ya niyya kaɗai daban, wanda ya niyya kuma ya aikata abin, to makomarsa ta fi muni. To Allah ya kiyaye. Wannan bi ilhadin din, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wannan ba'un din aka ce za'ida ce. Kun ga bi bi da aka kawo ɗin nan, kamar yadda Allah ya ce a can cikin suratul mu'minun, tambutu bidduhuni wa sibghin lil akilin. Wannan ba'un din ko babu ita saqimul kalam. Ilhadin bi zulmin, bi ilhadin bi zulmin, zulmin bi ilhadin ko wa ilhadin. Wani yake cewa hanna banu ja'atata, hanna banu ja'adata ashabal falaj, nadribu bisayfi wa narju al faraj. Suka ce abin da ake nufi wa narju bil faraj, kai ya ce hanna banu ja'adata ashabal falaj nadribu bisayfi wa narju bil faraj. Sai ya ce bil faraj ana nufin wa narju al faraj. Kenan wannan bawon din ƙara ta aka yi, ziyada ce, wato ko da babu ita zance zai iya tsayawa. Allah ka raba mu da rauni sako da barna a cikin wannan ɗaki naka mai alfarma ko gurin wannan ibada. Kowa ya je nemi kusanci da Allah, ya nemi Allah ya fi masa laifinsa, shi ya fi. Sannan sura sai ta ci gaba da bayani dangane da ginin ɗakin Ka'aba da kuma hukuncin tsarkake ɗakin Ka'aba da tsaftace shi. Sai Allah ya ce:
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Ka ambata musu don su lura su ɗauki wa'azi lokacin da muka shirya wa annabinmu Ibrahim ɗakin Ka'aba, muka shiryar da shi, muka nuna masa. Kalmar bawwa'ana tana nufin hayyana, hayyana linabiyyina Ibrahim, muka shiryawa ko muka kimtsawa ko muka tanadawa annabinmu Ibrahim makanal baiti, ai makana baitin haram, wurin ɗakinmu mai alfarma. Arshadnahu ilaihi, muka nuna masa don ya gina shi. Allah yana ba da labari, ku tuna yayin da muka nuna wa Annabi Ibrahim, muka faɗakar da shi, muka wato shiryar da shi ga inda zai gina mana ɗaki da umarninmu, saboda wannan ɗaki ya zamanto masabatin linnasi wa amnan, inda mutane za su rinka zuwa suna dawowa. Muka ce da shi Allah tushrik bi shay'a, ya kai Ibrahim, kada kai shirka da ni a wannan ɗaki da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalmar bawwa'a daga attabawwu ne. Attabawwu ana nufin annuzulu, annuzulu fil makani, sauka a wuri. Wa idh bawwa'na li Ibrahima, yayin da muka sauke Ibrahima a daidai wurin da zai gina mana ɗakin Ka'aba. Fassara ta gaba kenan. Akan ce bawwa'tuhu manzilan, ai anzaltuhu manzilan ko anzaltuhu fihi wa hayyatuhu lahu, na kimtsa masa, na shirya masa wannan wuri. Kuma muka bashi umarni babu shirka a wannan wuri. Wannan ayar an faɗe ta ne tun farkon asalin ginin ɗakin Ka'aba kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce kalmar bawa ɗin nan ana nufin Allah ya nuna masa wurin da zai gina ɗakin. Kenan hatta inda za a gina ɗakin Ka'aban Allah ne ya nuna wa Annabi Ibrahim. Arahu iyahu. Me ya faru? Wata iska Allah ya turo masa Mai suna Khajuj, haka sunan iskar Khajuj. Da ta zo sai ta share daidai inda ɗakin Ka'aba ɗin yake, sai ta share wurin, sai ga alamar foundation na ɗakin Ka'aba ɗin. Hatta zahar al-asasul awwal, foundation ɗinsa na farko da mala'iku suka fara gina shi sai ya bayyana. Daga nan wasu malamai suka ce, a to ashe ɗakin Ka'aba mala'iku ne suka fara gino shi, suka fidda foundation, suka yi DBC ɗinsa, iska ta binne shi shekaru da dama. Da Allah ya so a daɗa maimaita ginin, sai ya kawo wata iska sai ta share yashin, ta share ƙasar wurin, sai gashi Annabi Ibrahim ya ga foundation ɗin wurin. Sai Allah ya nuna masa, ya ce ɗora a nan ka ci gaba da ginawa. Kenan da gurin ya rushe ya ƙasa, Annabi Ibrahim ya zo ya kama gininsa da shi da Annabi Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt, sun dago ginin, dan yana tubali yana jefa wa uban, shine asalin yin gini. Kaga mai gini wanda yanzu an daina, masu bulo sun hana wannan, a yi tubali a ƙasa, a jefa, a cafke, a gina, a jefa, a cafke, a gina. Shi Annabi Ibrahim yana saka duwatsu, ɗansa yana miƙo mai tubali yana tattushewa. Shi ya gina wannan ɗakin Ka'aba da ake yin ɗawafi. Bayan sun gama suka ce, ya Ubangiji ka karɓa mana, rabbana taqabbal minna. Ka duba, annabi guda biyu sun yi aiki na Allah, kuma Allah ne ya ce a yi, amma suna jin tsoron kar a karɓa ko ba za a karɓa ba. Suna yin addu'a, in sun yi aikin su bis ce Allah ya karɓa. Daga nan malamai suke cewa duk mai hankali idan yayi wani abu na ibada sai ya ce Allah ka karɓa, dan in ya ga dama bai zai karɓa ba. Shi yasa ake so in kai azumi sai ka ce Allah ya karɓa mana, idan kai sallar nafila suka ce Allah ya karɓa mana, idan kai sadaka sai ka koma gefe ka ce Allah ka karɓa, dan wallahi za ka iya yi bai karɓa ba, wataƙila niyyar ka ba ta da kyau. Suka ce rabbana taqabbal minna. Da a tarihi an ce asalin ɗakin Ka'aba ɗin nan inda yake a yanzu wuri ne na ɗaure dabbobi na tumaki na ƙabilar Jurhum. Akwai ƙabilar Larabawa Jurhum, shekaru can baya can kafin Annabi Ibrahim ya gina, ɗaure dabbobi ake a wurin. Wace ƙabila? Ƙabilar Jurhum ne suke ɗaure dabbobi a wurin. To anan dai abinda Ƙur'ani ya nuna mana, Annabi Ibrahim an nuna masa wurin, ba shi ya ƙirƙiri wurin ya ce bari yau Allah ɗaki ba, a nuna masa aka yi. Ya aka yi aka nuna masa? Kun ji na muku bayani. Allah ya shirya masa, ya nuna masa, ya ce gashi ka gina mun, anan nake so amun ɗakin Ka'aba. Wannan ɗakin Ka'aban shine gurin da yake tsakiyar duniya, inda za ka iya aunawa da mita gabar, mitas ɗin da ka samu ta gabar da ta kudu da ta arewa da ta yamma duk iri ɗaya ne, ba bambanci. Tsakiyar duniya ne tsab. Kuma a daidai ɗakin Ka'aban nan a sama can saman saman ƙarshe akwai inda ake cewa Baitul Ma'mur, inda mala'iku su ma suke zuwa suna ɗawafi. Mu mutane muna ɗawafi kullum a wurin, to mala'iku su ma kullum a can Baitul Ma'mur ɗin suna yin ɗawafi. Manzo Allah ya ce kullum mala'ika 70,000 ne suke shiga su yi ɗawafi a wannan ɗaki na Allah a can sama Baitul Ma'mur. Idan 70,000 ɗin nan suka tafi, to insha Allah ta'ala ba za su sake dawowa ba, gobe wasu sababbi Allah zai halitta su zo su yi. To ya ka gani? Shi yasa in ba ku bauta masa a ƙasa ba, to za a bauta mai a sama. In corona ta hana a je a dawafi a ƙasa, to a sama ana yi, ko ba ka bane ba? Sai masu corona su je su hana can cunkoson mala'iku su ma a can a ce ko akwai corona a wurin. Allah ka mana ƙarshen wannan
Amin.
Wannan lu'ba ɗin. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah ka mana ƙarshen wannan abu.
Amin, amin.
Allah ka nuna mana lokacin da za mu je mu bauta maka a wannan guri cikin yanci.
Amin.
Ɗazu wani yake ce mu, yace harami ba daɗi malam. Na ce me faru? Ce wallahi ba daɗi. Sallah a gurguje minti 30, da sallah isha'i da tarawih a gurguje. Nan da na minti 30 an kori kowa an rufe.
Sannan sai ka yi booking, sai ka je da wani, dole ne sai ka je da babbar waya tukunna na farko. Duk wanda zai shiga sai ya je da babbar waya. Suna da wani tsari, suka ce wai tawakkaltu ko tawakkalna ko tawakkaltu. Sai ka je ka nuna, sai ka yi booking, a nuna ma shin ka samu shiga. In kai booking za a iya ce ba za ka shiga ba. Yadda za ka yi booking ɗin jirgi in za ka yi tafiya, yanzu in za ka shiga harami sai ka yi booking kai sallah. Saboda corona. Corona ba inda ta ci kasuwa ta more irin Makka da Madina. Yanzu sun kafa doka ma ba ma mai shiga gurin nan sai an surkuma masa wannan allurar. Kawai in baka da allura, baka da certificate na allurar nan, kawai baka shiga ba. Haka gurin yake lami ba daɗi, mutane ɗai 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 can. Allahu akbar. Ko kuma ga mu nan yanda ka san Yajuju da Majuju, lafiyar mu kalau kuma. Ko ba ka ba ne ba? Daman lafiyar mu kalau, an koro ta, an koro ta, Allah ya kore ta, bata same mu mu dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ma a ce akwai ranar da za a daina wannan abun, to da dan dama dama a ce ai zuwa shekara kaza ne, amma ba rana, sai lokacin da turawan nan suka ga dama. Su kam in sun ga dama za su iya kawo wata doka su ce kaza, da sun faɗa kuma za a sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuri ne mai matsayi, wuri ne mai ɗaukaka, wuri ne mai daraja. Allah ya sanya shi zama mathabatan linnas. Me mathaba? Marji'a. A je a dawo, duk duniya kowa ya je ibada, yana shauki, yana sha'awa, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wasu malamai suka ce mutum na farko da ya fara gina ɗakin Ka'aba nan Annabi Ibrahim ne, su a ra'ayinsu. Suka ce a gina shi dai a fito da shi a gan shi a fili Annabi Ibrahim ne, ba wanda ya gina shi kafin sa. Ga wata aya da Allah ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Yace ya Ubangiji, na ajiye zuri'ata a wani kwari wanda bai da tsiro inda baitikal Muharram, a wajen ɗakin ka mai alfarma. A'a, ya ce na ajiye zuri'arka inda ba komai, babu tsiro, amma sai ce a daidai wurin ɗakin ka mai alfarma. A lokacin fa bai gina ɗakin ba shi Ibrahim ɗin. To sai ya nuna mana cewa wannan aya tana nuna mana ashe wannan ɗakin da an taɓa gina shi ya rushe, ɗakin Ka'aba da mala'iku sun taɓa ginawa Allah ya rushe. Shi yasa ya ce makanal baiti Allah tushrik bi shay'a. To shine wasu malaman suka ce a'a, mala'iku sun taɓa gina shi shekaru da dama, gurin ɗakin Allah ne, amma Annabi Ibrahim shi ya jaddada shi, ya shahara shi, ya fito da shi. Ala ayi hal, Annabi Ibrahim da ya gina ɗakin Allah, ko da ba shi ya fara gina shi ba, ya ɗago foundation ɗinsa, ya gina shi, ya rufa shi, kuma Allah ya sa wuri mai albarka ne ake zuwa ake ibada. Duk mutumin da ya sallah guda ɗaya a wannan ɗaki na Ka'aba yana da ladan sallah 100,000. Yanzu wanda ya isha'i yau a harami to ya fi ka da ninki 100,000. Idan a Madina ya yi, ya fi ka da ninki 1000. Idan a Baitul Maqdis ya yi, ya fi ka da ninki 500. Ibada a wannan wurin, wasu malamai suka ce har nafila ninkinta ya fi na waje. Shi yasa wai Bahaushe yake cewa buƙatar maje haji sallah. Duk wanda ya je haji bai shiga masallacin harami ya yi ta sallah, ya ta sallah ba, an gama da shi. Dole su kawo wasu ka'idodi da za su ƙuntata wa mutane, su hana mutane shiga wurin, saboda sun san ranku yana rataye a wurin. Yanzu wani abu mamaki da alluran nan da ake ta corona aka ce a yi, mu har yanzu mun kasa ganewa, an kasa yi mana bayani a kanta. Ita dai alluran nan corona nan idan ka yi ta ba za ka daina sa wannan takunkumin ba, za ka ci gaba da sawa. Kuma idan ka yi ta aka tambaye su za a daina social distance? A'a, za a ci gaba da yi.
To me amfaninta? Na yi kayi, to ba sai mu sake ba mu miƙe ƙafa. To amma za ka yi ta kuma za ka ci gaba da sa wannan takunkumin sumbata ko wace ce face mask, sai ka saka ko da ka yi. Wani ya zo zai yi wa wani mutum allura a gidansa, sai ya gan shi ya rufe baki, ya yi kaza, ya sa waye, ya sa waye, ya sa waye. Sai ce, ba ka yi allurar ba? Ya ce ya yi. To tun da ka yi allura ina ce maganin ka ta kama ka ne ko? To me na rufe bakinka? Ko me na jin tsoro? To haka za a yi ta zama. Har yanzu dai ba su yi mana bayani ba, muna jiran bayani. Ya kamata a ce idan mun yi ta allurar to a ba mu yanci kuma mu yi sahu a masallaci, mu yi dukkan mu'amalolinmu, amma a sulkuma wa mutane allura kuma a ci gaba da zama a yanda ake a haka. An rufe wasu kasuwanni, an rufe wasu wurare, wuraren ibada masu muhimmanci, an hana mutane su abin nan da waye da sauransu. Yanzu misalin kamar yanzu Makka da Madina masallacin, duk wanda zai shiga sai ya yi allurar nan. To ai tun da dai sun yi allurar gaba ɗaya sai su haɗa sahu ai. To kenan ba ta curing, ba ta karewa kenan. Dole dai akwai wata manufa, dole dai akwai wani abu, kuma ya kamata a yi mutane bayani. Kuma har ƙasashen da duk suke yin ta ɗin, waɗanda suka yi har yanzu dai yanda baka yi ta ba dai da yanda ka yi ta daidai ɗaya ne. A ya kamata idan ka yi rigakafin kaza to wani abu ya baka kariyar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, kai muka kai ƙara gare kai, ka san me haƙiƙanin wannan al'amari. Allah kai mana maganin shi.
Amin.
Allah tushrik bi shay'a, kada kai shirka da ni da komai. Anan abin da aya take nufi, Allah ya yi masa wasiya bi adamil ishraki bihi, kada ya shirka da Allah, ya yi ikhlasin ibada ga Allah shi kadai. Kuma Allah ya masa wasiya ya tsarkake wannan ɗaki na Allah daga dukkan wato ƙazanta ta fili da ta ɓoye, da bidiyoyi da ɓata da najasa, kuma ya sanya shi wato wuri ne na masu ɗawafi su zo su yi ta ɗawafi. Allah yana so a rinƙa yin ɗawafi ga masu zuwa da baƙi. Aka ce baƙo idan ya zo Makka, ya je haramin Makka, abinda ake so ya ta yin ɗawafi da yawa. Ɗan gari kuma tun da kullum yana nan ya ci nafila. Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'a'is sujud. Ka tsarkake ɗaki na ga masu tsayawa suna sallah da kuma masu yin ruku'i da sujjada. Wannan ana mana bayanin arkanun sala ne li bayani idami sha'ani hadhihi ibada, dan saboda girman wannan ibada ne aka hada dawafi da sallah, dan saboda ba a shar'anta dawafi in ba a cikin masallaci ba. Ba wanda zai je wani guri ya dawafi in ba a masallaci mai alfarma ba. Sai dai masu zuwa suna yin yan bid'a, masu zuwa suna dawafi a kaburrukan malamansu da shehunansu. Malamai sun karɓa daga wannan aya cewa bai halatta a bar ƙazanta a masallaci mai alfarma ba, tunda Allah ya ce Annabi Ibrahim wa tahir baiti lit ta'ifina, kar a bar ƙazanta, kar a bar najasa, kar a bar datti. Allah ya saka wa hukumar Saudiya da alkhairi, tabbas suna ƙoƙari wajen tsaftace wannan ɗaki na Allah da inganta shi da sa masa turare da gyara shi, a hayya shi, ka ji guri mai kwanciyar hankali da nutsuwa na ibada. Ka ga mutum miliyan barkate a ciki a wuri guda, amma baka taɓa ganin datti ba. Duk inda za ka shafa a masallacin haramin Makka ko na Madina, ba ka taɓa ganin ƙura ko yana ba. Kullum cikin maintenance ake, kullum ba wata awa da ba a tsaftace gurin. In an gama sharar ƙasa sai a hau sama. Akwai inji na iska wanda ake bi duk amo duk fila ana hure ta. Haka ban ɗakunansu ba za ka taɓa zuwa ka ga ƙazanta ko ka ji wari ba sam. Akwai ma'aikata kwana suke 24 hours, ga kayan ƙanshi. Suna ƙoƙari waɗannan mutanen, Allah ya taimake su ya raba su da sharrin Yahudawa. Amma tabbas a duniya babu wurin da ake kula da shi, ake shigansa, ɗan adam yake haɗuwa a ciki cunkoso, kuma aka yi maganin ƙazanta da dauɗa a ciki irin masallacin haramin Makka da Madina. Gafa kuma magunguna da suke tafesa a cikin ruwan nan suna wankewa.
Ana zuba magani na ƙwayoyin cuta, wanda in ba haka ba za ka yi mamaki a gurin da ake dawafin nan kowa ya taka da ƙafarsa, kuma ka kafa goshinka ka yi sujada kuma ba ka ji wari ba. Duk ƙafofin mutane duk an tattaka, amma wallahi in ka kafa goshinka ba za ka taɓa ga datti ba. Tas wurin nan yake. Kuma ka duba za ga irin su tattabaru, irin su tsuntsaye suna ta bi su waye, ba za ka taɓa ganin kashin tsuntsu ba. Suna da na'urori, suna da kwamfutoci, da sun ga ƙazanta akwai inda kwamfuta za ta nuna musu aje a tsaftace a gyara. Ciki da waje, injina na wanke tayar da ruwa da omo da ƙanshi da waye da sauransu. Waɗannan mutanen duk wanda ya je wannan gurin wallahi zai sallama musu, ya san cewa lalle mutanen nan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi yasa mu yi ta addu'a Allah ya tsare ƙasar nan, Allah ya kare ƙasar nan, Allah kada ya ba da dama ga maƙiya su rugurguje wannan ƙasa. Ibadar da ake zuwa ake a Makka da Madina nan, ya Allah kar ka haramta mana, kada ka bari maƙiya Allah su toshe mu daga zuwa wannan wuri. To shine me yasa suke wannan? Saboda Allah ya gaya wanda ya gina ɗakin, wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina wal ruk'is sujudi. Ga masu dawafi, ga masu tsayuwar sallah, ga masu ruku'i da sujada, a tsarkake su, a tsarkake gurin saboda masu yi. Allah baya so a yi ibada a cikin ƙazanta. Shi yasa a normal masallaci ma manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil masajid an tutayyaba wa tutahhara wa tunazzaf. Annabi yayi umarni dangane da masallatai, duk masallaci a tsarkake masallaci, a fesa wa turare masallaci, a goge masallaci. Wannan sunna ce ta annabi. Duk masallacin da ka je ka gan shi da dauɗa da datti, to mutanen nan sun saba sunna. Wannan hadisi ne, an tutayyaba, an tutahhara wa tunazzafa wa tutayyaba, duk a cikin hadisin. A tsaftace, a wanke, a gyara, kuma a rinka fesa turare a masallaci. Sunna ne a rinka kunna turare na wuta ko na mai ko na ruwa, a rinka fesa a masallaci. Mutane in sun shiga masallaci su ji kanshi yana buga su, su yi ruku'i cikin kanshi, su yi sajjada cikin kanshi. Ba ya zo a bar masallaci cikin kazanta da datti, fanka ta yi datti ta lalace, wane ne wane ne. Wani gurin ka ga yana shekararsa wajen 25 ba a taɓa yaye yana auren ba. Billahi azim, wannan saba wa Allah ne. Duk waɗanda suka gina masallaci ba sa tsaftace shi, ba sa kulawa da shi, su sani sun saba wa sunnar annabi. Shi yasa inda aka ci gaba, in ka shiga masallatansu ba za ka yi sha'awar ka fita ba, saboda an gyara shi, wuri ne na ibada. Mu ko yanzu mun fi gyara falukanmu da ɗakunanmu na kwana da ofisoshinmu da wuraren taryen baƙinmu akan masallatanmu. Wani masallaci in ka je kafet ɗinsa, ka je da farar shadda, ana gama sallah ka koma gida sai ka yi wanki saboda datti da ƙura. Ƙwarai kuwa, wani masallaci in ka kafa goshinka a inda ake sujada wari za ka ji, saboda wani ya yi atishawa ba a wanke ba, wani ya zubar da majina ya goge. Mutum ne zai zo yana zaune a masallaci, kacau atishawa haka, in haka nan sai ya faki ido, sai ya samu wannan kafet ɗin masallacin sai ya goge muku shi. Ko mutum ya zo masallaci ana huɗuba, ya ɗan sa a hannun hannunsa hanci, ya ɗan ciro ɗan tasono ya abin nan, sai ya samu gindin windo sai ya liƙe muku shi. Ko mutum ya zo ya yi kaki a masallaci kak, sai ya samu bangon masallaci sai ya yaɓa muku shi. Ku lura inda ake ɗaukan takalma, inda ake cirewa, duk yawanci yawo ne, saboda ba mu samu tarbiyyar gyara masallaci ba. Datti, mutum ya shiga masallaci ya sha fiya wata, sai ya ɗaga kafet sai ya sa leda fiya wata ɗin, saboda ba shi da tsari a rayuwarsa, saboda shi bai san tsafta ba. Mutum ya shiga masallaci da azumin nan ya ci dibino, in ya ci dibino, ɗan dibinon ba zai sa shi aljihu in ya fita ya jefar ba, sai ya samu wani guri a masallaci sai ya liƙe shi. Ko mutum ya shiga masallaci da takalminsa ya tako kashin dabba ko kashin mutum, gashi yana ganin da ƙuda yana wari, sai shigo da shi masallaci, sai haɗe, sai ya ɗora maka shi a wajen inda ake ajiye takalmai, ka yi sujada duk ya gune ka gaba ɗaya. Ko kuma mutum mai sana'a mai ƙazanta, ko yana sana'ar fawa da jini a jikinsa, ko bakanike ne da baƙin mai a jikinsa, ko mai sana'a mai datti a jikinsa, ko mai fenti ne duk jikinsa duk fenti, sai a inda an kira sallah sai ya zo da wannan kayan nasa na sana'a da dattin da ƙazantar, haka zai zo ya shiga sahun gaba, ya zo kan kafet ɗinku da kuka wanke kuka gyara, a haka zai zo, wai shi musulmi ne kuma dole a bar shi ya sallah a haka. Amma inda zai je ɗaurin auren abokinsa sai ya cire wannan rigar, rigar fentin nan ba zai je da ita ba, rigar da ya je aikin fawan nan ba zai je da ita ba.
Rigar da ya je tonan kaza nan bai zai je, ko lebura, ma'aikaci, magini da yagaggen kaya da komai, da an kira sallah sai shiga masallaci da wannan kayan suna ɗoyi. Ka san kayan magini da kayan bakanike ba a wanke su sai bayan wata 3 da rabi ake wanke su, sai abin da Allah ya yi. Da Allah ku mun gyara fa na yi kuskure. Allah ba wa magina da masu waye haƙuri, ina faɗa ne don a gyara. Yanzu daidai ne ka shiga masallacin mutane da suka tsaftace suka gyara, kawai don gadara kai musulmi ne ka shiga da wannan kayan, baka cire suka sa kayan kirki kai sallah? Ina khudu zinatakum inda kulli masjidin. Yanzu Allah fa zaka je gurinsa. Yanzu da za a ce gwamna yana kiranka, zaka je gaban gwamna da wannan kayan? Ko ciyaman ɗin garin ku yana kiranka, zaka je gaban sa da wannan kayan? Ko sarkin garin ku, ranka ya daɗe, ya ce yana son ganin ka, za ku yi magana, dan Allah zaka je mai da kayan fenti a jikinka? To me yasa kuke zuwa gaban Allah da wannan kaya? In an yi magana ku ce ku musulmi ne, ai ibada ne, ai Allah yana karɓan sallah. Ina maganar tsarkake wajen ibada? Kuma yanzu wanda ya zo ya sa farar shaddarsa, ya yi guga, ya fesa turare, yanzu an ce liman ya zo ya ce a daidaita sahu, a haɗe. Yanzu kai in ka haɗe shi da wannan mutum baka cuce shi ba? Bakanike ne ya zo da bakin mai a jikinsa da komai, an ce kuma a daidaita sahu, kuma shi ɗan sunna ne, yana ta matsaka, kana matsawa yana ta matsaka, da Allah bai takura ma ba? To shi kuma wani addini ne? Na taɓa zuwa wata rana wani masallaci sallah, Allah ya jarrabe ni, tsautsayi ya sa na haɗa sahu da wani. Kai, na ji jiki a wannan ranar. Wato da na yi sahu a jikin mutumin nan, ni dai mutumin nan, ni abin da na ɗauka, wallahi na ɗauka mahaukaci ne kurin shigo masallaci. Malam, wani irin ɗoyi yake na fitar hankali malam. Wato wurin da ya tsaya ɗin kudaje ne suke taɓin gurin. Na ce to wannan kashi yayi ne ko me yayi a gurin nan ne? To amma bayan da zan yi, sahun nan ya kama, na haƙura da yadda ƙawata, na ce bari dai in kamanta. Kai, ranar na limamin na yana sallah, sai da na ji ya tsawaita sallar nan ta yawa. Ina ganin wani da ya kewayo ya duba ya ga shi ne, sai ya juya baya, sai ya canja wuri, saboda bai zai iya ba. Ko ni da na yi sallah a wurin wannan mutumin, na san sai dai Allah ya yi min rahama, ya Allah ya sani cewa bani da cikakken khushu'i a ciki, saboda Allah Allah nake a gama sallar nan in daga takalmina ne gaba. Da na juya sai na gan shi wani mai wata sana'a ce, wari wari jikin yake wari, kudaje suna tabi, amma ba ruwan sun da malam Bahaushe ne, Bafulatani ya kai shigo masallacin mutane. Na ce irin wannan da yan agaji da yan hizba cicciɓa sai ya kamata su yi, su kama shi gaba ɗaya, su je su zube shi a gindin banɗaki, su watsa mai ruwa bokiti 7 tukunna kafin nan. Allah ya sauke. Don Allah mu yi ƙoƙari, wato mu kiyaye, mu kyautata wurin ibadar mu. Yanzu Allah ne ce wa tahhir baiti lit ta'ifin. Baitullahi ba harami ne kadai ba, duk innal masajid duk buyutullah ne, duk masallaci wuraren ibada ne na Allah. So mu mutunta wurin ibadar mu. Ku je ku ga coci yadda ake kulawa da coci, da turare da fulawowi da kayan ƙanshi da wane ne da wane ne. Amma mu sai bar masallacin mu a wulakanci. Wani masallacin ma ce akai wallahi awakin unguwar anan suke kwana, sai idan liman ladan ya zo kiran sallah a salatu sai ya kore su, ya dan shashare a zo a yasu bai, saboda mai ba ƙofa. Da haka awakin mutane na unguwa da ba su da wurin kwana sai su zo su shiga masallacin, sai su kwana a wurin. Sai a ce ka wallahi awakin nan sun mana fitsari a masallaci. Ba su da kishi mutanen, kishi babu. Su gyara su tsaftace ba su damu ba, saboda ba dakunan kwanan su bane ba. To wannan wuri Allah ya ce a tsarkake shi, a gyara shi, saboda me? Saboda a samu daman yin ibada mai kyau. Imam Al-Qurtubi ya ce a da a tarihi an ce ɗakin Ka'aba ɗin nan an samu wasu mutane Jurhum da Amalikawa da suka ajiye gumakansu a wurin da gefen ɗakin Ka'aba ɗin kafin Annabi Ibrahim ya gina wannan ainihin wato ɗaki ɗin. Shi yasa Allah ce fastanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. Wasu suka ce ma'anar ayar shine tahir baitiya, Allah Annabi Ibrahim ka tsarkake ɗakina daga dukkan ƙazanta ta shirka da gumaka. Haka wannan an yi umarni da a yi tauhidi, a kaɗaita Allah a ɗakin Allah kenan. Duk wani abu kuma na saƙo to kada a yi shi. To amma bokaye marasa tsoron Allah ba su yarda da wannan ayar ba, ba su aiki da wannan ayar.
Yanzu malam shiri ake in ana so a yi wani tsafi daga cikin tsafuffuka da ake yi, sai a ce za a je ne, a ce an je can a yi barna, a je ɗakin Ka'aba ko a je kusa da ɗakin Ka'aba a yi luwaɗi sai a dawo. To wannan shine wannan tsafin zai ci. Ana yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi mai yin tsafi babu wani abu na haram fa a wajensa, komi zai iya yi don ya samu biyan bukatarsa. Akwai wanda aka ce ya nemi mahaddacin Alkur'ani ya biya masa kuɗin umra, su je da shi hotel ɗin da ya fi ko'ina kusa da ɗakin Allah, ana hango ɗakin Allah, ya yi luwaɗi da wannan mutumin mahaddacin Ƙur'ani, kuma ya yi luwaɗi da shi kuma kusa da ɗakin Allah, kuma ya dawo gida zai samu biyan buƙata. Kuma hakan aka yi. Lal azimu malam, ana gaya maka ta'adin da mutanenmu suke da barna da mutanenmu suke, malam, ba kyau. Yanzu kaga a ƙasar Saudiya tsafi, hukuncin matsafi sare masa wuya suke. Duk matsafi in an kama shi hukuncinsa ya dam ne, kashe shi ake. Amma wallahi mutanenmu sai su tafi da kayan tsafi, sai sun je Makka, a Makka za su yi tsafi, garin da aka haifi Annabi Muhammadu, garin Annabi Ibrahim, lamba 1 ɗin musulunci. Su a hukumar Saudiya har yau gobe hukuncin matsafi, hukuncin tsafi kisa, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce aniktulu kulla sahirin wa sahira. Duk inda kuka ga matsafi namiji ko mace, kurin in dai wani matsafi ne dan tsubbu ne, to a kashe shi. Amma ni ɗin nan a airport mun taɓa zuwa layi ana screening ɗin mu za mu shiga a Madina, wannan shekaran muka sauka, sai ga cikin 'yan uwa da muka taho da su a Najeriya wani an zo an kwance jakarsa, duk kayan tsafi ne a ciki. Kakka ga yadda 'yan sanda suka zo, subhanallah haram, subhanallah haram alaik, subhanallah, suna ta subhanallah, an kawo musu bala'i ƙasa, saboda su ba su san wani harka, wani guru, wani laya, wani kambu, wani kan bushiya da wani abin nan gawan zomo da waye tarkace in gaya ma kayan tsafi malam. Wani abin da aka buɗe shi malam, kowa sai da ya rufe bakinsa. Ya ɗiba ya kai, zai shiga Madina, zai shiga Makka, zai je Riyadh, zai je ya tsafa tsafansa, saboda akwai ƙazamin mutane irinsa. Wannan mutumin tun da aka cafke shi ba mu sake jin labarinsa ba. Alkawari ne sai sun batar da shi. Ai ƙwarai da gaske, ai ba sa wasa da wannan lamarin. Kai anan tsiyarka da barnarka ta ishe ka har zaka je wurin da yake ɗakin Allah ne kai ta'adi. Shi yasa wallahi wani lokacin dokokin da suke kafawa don su kare alfarmar wurin nan, in suka ƙyale shi wallahi sai an ji an sha wiwi ma a wurin wata rana. Shi yasa suke tsanantawa, ba sa bari a yi abin da yake ba daidai ba ne ba. So kun ji dai akwai umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala a kiyaye kada a yi saƙon Allah a cikin wannan guri. To sai Allah ya ce mai malam.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da abin da ya umarci annabinsa Annabi Ibrahim, bayan ya nuna masa ɗaki, ya gina masa ɗaki, da shi da ɗansa Ismail sun gina kuma sun yi addu'a Allah ya karɓa, an mai da shi wurin sallah, wurin ɗawafi, wurin ibada, wanda shine da ni da kai har yanzu muke fa'idantuwa, muke amfanuwa. Ya ce to kuma ka yi wa mutane shela da aikin hajji. Kuma Annabi Ibrahim shine mai gidan aikin hajji, ai shine asali. Ai kalmar addin tana nufin al'ilam, ka yi wa mutane, ka sanar da su dangane da zuwa aikin hajji, su tafi da ƙafa ko kuma su hau abin hawa. Rijalan a ƙafa, wa ala kulli damirin, ko kuma suna haye da raƙuma. In an ce abdamir, raƙumi wanda ya motse ya rame saboda bala'in tafiyar ƙafa, su hau raƙumansu, an gane ko, su taho su zo su yi wa Allah ibada.
Ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo daga dukkan wani ainihin wato lungu da saƙo mai zurfi. Kalmar ya'tina ma'ana alhazai za su taho da daga dukkan alfaj. Alfaj ana nufin alfajwa bainar jabalaini, wata hanya matsatsiya tsakanin duwatsu guda biyu. Amma ana nufin alfaj, ana nufin at-tariqul muttasa, hanya amik mai zurfi. Amma malamai suka ce kan abin da ake nufi da fajj ana nufin mutlaqut tariq kawai, jam'insa shine fijaj, ma'ana su zo ta hanyoyi amik, al'amik masu nisa, duk nisan suke su taho ko da kafa ko kuma su taho da me, da abin hawa. Al'amik din ma'khud ne daga kalmar al'umqu, al'umq bil ain a larabci ana nufin abin da yake mai nisa mai zurfi. Shi yasa ake cewa bi'irun, bi'irun amiqa, ma'ana bi'irun ba'ida, rijiya mai zurfi, ba'idatul ghawr, mai zurfin gaske. Sanar da su ya Ibrahim, ka gaya mutane bi faridatil hajji, Allah ya farlanta musu aikin hajji, su zo maka musri'ina, suna masu sauri, musha ala aqdamihim, masu tafiya a kafafuwansu, ko kuma su zo maka suna haye akan dabbobinsu, min kulli makanin ba'idin, daga dukkan ainihin wato wuri wanda yake mai nisan gaske. Malamai sun yi saɓani, shin zuwa aikin hajji da ƙafa da hawa abin hawa wanne fi lada? Saboda Allah ya ce rijalan, ya yi amfani da rijalan saboda a da mafi rinjayen masu zuwa aikin hajji a ko'ina suke a duniya da ƙafa suke zuwa, majority, wanda yanzu kuma zaka ce majority da jirgi suke zuwa. Kuma ya yi amfani da rijalan ana nufin maza, saboda galiban maza su a ƙafa suke tafiya. In ka gama mutum ya hau abin hawa to mace ce, amma namiji ya iya takun ƙafa saboda akwai lafiya. Sannan sai ya ce wa ala kulli damir, wa ala kulli damir kinaya ne na akan kuma dukkan wani abin hawa, raƙumi ne, jaki ne, alfadari ne da sauransu. Amma kalmar damir ɗin da ana nufin raƙumi wanda yake mahzul. Sai wasu malamai suka ce wannan ayat tana nuna tunda Allah ya fara maganar masu tafiyar ƙafa, yana nuna aikin hajji ta fi falala in an je da ƙafa ba akan abin hawa ba. Abdullahi dan Abbas ya ce babu abin da ne baƙin ciki a rayuwata, ya ce ma asa ala shay'in fatani illa an la akuna hajjtu mashiyan. Babu abin da ne bakin ciki ya bata min rai ya kubuce min irin ban samu na yi aikin hajji ina tafiyar kafa na je hajji ba, saboda na ji Allah yana cewa ya atuka rijalan wa ala kulli damirin. Ibnu Abi Najih yake cewa hajji Ibrahim wa Isma'il alaihi salam mashiyaini, da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il gaba ɗaya sun tafi aikin hajji da ƙafa suka je. To kenan wannan ra'ayin su Ibn Abbas da sauransu suna nuna tafiya aikin hajji da ƙafa shi yafi a hau abin hawa inda dama. Amma fa babu saɓani, duk malamai sun yadda ka hau jirgi, ka hau doki, ka hau jaki, ka hau alfadari, ka hau iska in ma za ka hau iska, duk abin da za ka hau ka je maka halal ne, ba laifi. Amma saɓanin wai wanne ya fi falala? Imamu Malik da Imamu Shafi'i su kam da Malik da Shafi'i dukkan sun tafi cewa ka hau abin hawa shi ya fi lada. To kaga mun kuɓuta mu masu hawa jirgi kenan da masu hawa mota. A Malikiya da Shafi'iyya hawa abin hawa shi ya falala, annar rukuba afdal, a je aikin hajji akan abin hawa shi ya fi. Duk wannan sabanin ma sun yi ne saboda da ne, amma da yanzu suke malaman to da watakila kuma a faɗi wannan zancen ba wannan ba. Yanzu ina ma jakunan da zaka duk yan can sun cinye jakunan gaba ɗaya. Allah kuwa, ai da jakuna za su da yawa ko? Yanzu kafin ka ga jaki zaka daɗe.
Duk an cinye su, cinye su ake yi. Ka san shi kayan haram bai da albarka. In ana cin sarguwa yake yi. Yanzu kaga tumaki ana ci suna karuwa, awaki ana ci suna karuwa, shanu kullum ana yanka, kullum sai mun ci nama. Amma kuma suna nan da yawa, ba ka taɓa zuwa kasuwa a ce wai ba shanu ba ko ba tumaki ba. Amma jakuna fa, tunda yan China suka fara zuwa suna loda su a roka, ana tafiya da su suna cinyewa, jakuna suka yi tsada, suka yi kaɗan. Karnuka ma kulawa duk sun ɗebe sun ci cinye su. To inda jakin hawa a hau, don jaki yana da amfani ƙwarai da gaske. Ka ɗan jarraba, musamman tun da yanzu al'amuran hawan jirgin ya zama abin da ya zama. Ka samu jakin ka lafiyayye, ka yi mai koto, ka ci gaba da tafiya, mu yi maka sallama, mu ce ma haɗu a lahira. Ka yi koyi kenan da magabata wanda suke tafiya a ƙafa. Me yasa Imam Malik da Imam Shafi suka ce a tafi akan abun hawa shefi? Suka ce Annabi akan abun hawa ya tafi. Sannan kuma akwai ciyarwa da ɗaukar nauyi da kashe kuɗi in akan abun hawa ne. Kai zaka ci kuma zaka ciyar da abun hawanka. Kuma aikin hajji galiban yana daga cikin, wato a daɗin yadda su manzan Allah suka yi, sun tattafi akan raƙuma da ababen hawansu. Su ba laifi don mutum ya hau abun hawa. Amma wasu malaman suka ce kai, a tafi a ƙafa saboda a ci wahala. Duk abin da ka sha wahala sosai, ai kaga akwai lada. Saboda akwai hadisin Abi Sa'id, ya ce manzon Allah ya yi hajji a wata shekara da shi da sahabbansa, da ƙafa suka tafi daga Madina ila Makkata. Tun daga Madina zuwa Makka suka taka. Ka duba wannan tsawon wannan hanyar, za ka yi ta bacci kafin a kai Madina daga Makka. Amma ka duba a ce Annabi ya taka da ƙafa ya tafi. Allah musu afuwa, Allah ya ƙara musu matsayi da daraja. To amma abu na ƙarshe shine, ina maganar hawa jirgin ruwa kuma? Ba a yi magana ba a cikin ayar, ba magana jirgin ruwa. To shine wasu malamai suka ce wannan yana nuna duk wanda yake ƙasarsa, ha, wanda yake ƙasarsa tsakaninsa da ya je Maka ruwa ne, to bai zama wajibi a kansa ba ya je aikin hajji. To wannan wani ƙauli ne cikin aqwalul ulama, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa cikin tafsirinsa. Suka ce tunda Allah ya zo a cikin ayan nan bai faɗi magana jirgin ruwa ba, bai faɗi magana hawa teku ba ko hawa kogi ba, bai ambaci albahar ba, to wannan yana nuna cewa an jefar da wajibcin aikin hajji ga wanda yake garinsu sai ya hau ruwa ya je. Kenan fardul hajji bil bahri saqit, babu shi. Imam Malik ya ce ni dai ban ji inda aka ambaci maganar tahowa aikin hajji ta ruwa ba. To amma malamai suka nuna, suka ce a'a, rashin ambatar zuwa aikin hajji ta ruwa ba yana nuna an jefar da farlancin aikin hajji ga mutanen da suke tsakaninsu da Maka ruwa ba ne ba. Saboda mai an lura da majority ne, rinjaye, mafi rinjaye, ko dai su hau abin hawa ko kuma mai su tafi da ƙafa. So dan ba a ambaci wato ruwa ba, baya nuna ba za a hau a ruwa ba. Kuma ba zai ma taɓa yiwuwa ka je aikin hajji ba ka yi tafiyar ƙafa ba. Dole ko ka hau ruwan, in ka je akwai inda za ka sauka, akwai inda za ka sauka, sai ka taka da ƙafa ko sai ka hau abin hawa. Kenan dai ba ni sunan shi zuwa aikin hajji ta ruwa shi ma ba laifi ba ne, kuma ba a jefar da farlancin ba. Na faɗi wannan ne saboda amana ta ilimi. Ba mamaki watakila wani malami yana karatu kaga ya koro da garin su ruwa ne ma, ba sai ya je aikin hajji ba, ba shi da farlanci a kansa. An faɗa, amma magana tana da rauni, ba ta da ƙarfi. Bari mu dakata anan akan wannan hukunce-hukunce na aikin hajji saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mala, Allah ya bada ladan.
Amin ya rabb.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kai tsaye ga tambayoyi. Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Malam, menene hukuncin yin masturbation kan a cikin Musulunci?" Ya ce domin shi ya kasance ya samu kansa a cikin masu yin wannan abun, kuma sai ya yi niyan ba zai sake yi ba, sai kuma Allah ya jarrabe shi wani lokaci ya sake samun kansa a ciki.
Sai kai bayani me masturbation.
Istimna'i.
Istimna'i ma Larabci ne.
Na'am.
Ka fassara, kai ba malamin makaranta ba ne?
Haka ne.
A to.
Abun da ake nufi da masturbation, malam, shine mutum ya riƙa amfani da sassan jikinsa domin ya biya wa kansa buƙata.
Tayyib.
Na'am.
Ya zo a shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan nakihu yadihi, mai aurar hannunsa. Haramun ne, laifi ne babba amfani da hannunka ka yi wasa da gabanka har ka fitar da mani idan ka samu biyan buƙata, shine aurar hannu. Ko mutum ya amfani da wani sassa na jikinsa ya yi motsi don ya samu biyan buƙata, wannan haramun ne. Ka ce kayi kayi ka daina, ba ka daina ba, to kenan baka da rabo in ka yadda da haka.
Subhanallah.
Tunda dai ba bindiga aka samu aka ce ka yi ba ai ko? In ba haka ba kuma Allah ya jarrabe ka, shedan ya ɗaure ka akan saban Allah, ka kasa tuba, shine kawai abin da kake gaya mana. Amma malam, jin daɗi ba wanda baya so ya ji daɗi yayi, kowa ba sai ji ba. Menene daman shari'a ɗin? Ita shari'a ai ka hana kanka abin da kake so. Masu shan giya suka ce daɗi ne da ita, in ji masu sha. Suka ce kuma bayan sun sha suna jin wani yanayi na daban, amma dole aka hana su sha, suna so ɗin su haƙura. Ɗan wiwi in ya sha wiwi ya bugu, daɗi yake ji. A lokacin da ya bugu nan, at least ya fita daga wannan duniya ta damuwa da ake ciki, ya shiga wata duniya ta daban. Amma aka ce kar ya yi zina. Mazinata suna cewa da daɗi a je a yi zina da matar da ka ga dama, amma aka hana, aka ce kar a yi, kuma aka hannu. Yanzu azumi muke yi, zafin rana ake yi, ko dabba ce ka ganta sai ka tausaya mata, sai ta shiga inuwa, ballantana mutum. Tun da asuba ana idar da sallah asuba zaka ji bakinka ya bushe, kana buƙatar ruwa, amma dole ka haƙura a buga azahar da kai, ka haƙura a buga la'asar da kai, ka haƙura ka zauna kai ta hira a majalisa, magaribar ta ƙi ƙarasawa. Ladanin unguwarku sai ya gama shan ruwa, ya ci da kankanarsa da komai ma ya kama Allahu akbar. Kai duk kana zaune ka yi tagumi, kana jiran ka ji Allahu akbar. Duk muka haƙura. Wannan ai abu ne da muke so, sai ba mu aikata abun ba muka haƙura. To kai da aka ce ka daina auren hannunka, ka daina istimna'i, kuma ka zo ka ce mana wai kayi kayi ka daina ka kasa, to bai ka je ka ci gaba ba? Kuskure ne wannan. Kai ta addu'a Allah raba ka da wannan abun, ka nemi Allah ya fi ma. Kuma akwai ibtila'i na jarabar Ubangiji. Mutum ya zamanto ya riƙe wani zunubi ya ƙi ya daina, kuma ya rinka cewa wai shi ya kasa daina. Kamar mai shan taba ne, an yi wa'azi ce wallahi ya kasa daina. Ƙarya kake yi, ƙarya kake, ka kasa daina, tunda ba bindiga aka samu aka ce ka daina yi ba. An yadda ka je ka dawo, ka je ka dawo, wata rana mutuwa ake jiye ma ka mutu kana cikin wannan. Kuma ku samari, ku daina ɓata kanku lokaci, ku je ku yi aure ku huta. In ba kuɗi a je a nemi kuɗi a yi aure, dan aure sai da kuɗi a wannan zamanin. Duk wannan kame kamen banzan ba za ka taɓa jin mai aure yana yi ba. Yanzu ya aiko takardar nan, ba mamaki yana da kasiya ta 200,000 yana hawa. Ka tsallaka nan bayan Kyambu nan akwai wasu ƙauyuka a can, in ka je da naira 30,000 ɗinka za ka samu gangariyar budurwa a baka sadaki, ka shigo da ita nan gari. Warai kuwa, ba ƙauyen ku na faɗa ba Tijjani, kar ka yi magana, ba ƙauyen ku na faɗa ba. Yawwa, kuma ban faɗi sunan ƙauyen kowa ba, balta wani ya ce ƙauyen cewa ne can ƙasa da Kyambu, haka na faɗa. Sai mutum ya zauna ya ce sai ya auri yar cikin gari, wayayyar yarinya wacce take ta waye, ta iya riƙe babbar waya mai tsada, ta san atamfa mai tsada, ta san indomi, ta san taliya, ta san naman kaza, ta san kaza, ta san kaza. Ka tsallaka ka shiga can ciki, can ciki ƙasa, wanda idan ka je da rigar ka gaishe ka, duk garin kowa gaishe ka zai. Sai a ce ga wani Alhaji ya zo daga birni, ko da ko watakila baka da komai. Ka je cikin sauƙi, ka yi auren ka cikin sauƙi. In ka ce wasu ƙauyen ne akwai tsada, wallahi akwai ƙauyuka masu sauƙi, akwai ƙauyuka masu sauƙi. In auren cikin gari yana da wahala, a tafi ƙauye. Duk inda ka je ƙauyen, ka je ka samo yarinya lafiyayya yar Fulani, ta zo gida ta birni, ta ci abinci, ta sha iska, sai ka ga ta yi tas kamar baturiya. Wallahi sun fi ma na birnin haske da daɗin sha'ani. Ƙwarai kuwa.
Aran makaji mutanen sun fara kabbara, saboda majority gwauraye ne a nan, a bushe suke, a ƙeƙashe, an rasa yadda za a yi. Wani ya yi zage-zagen ya aure, auren ya gagara, ya bi matan unguwar duka sun zazzage shi, ya haƙura, ya rasa yadda zai yi, gari ya yi zafi. A je ƙauye, akwai 'ya'yan ƙauye masu sauƙin sha'ani, masu albarka wallahi. A baka ita cikin sauƙi, ka zo kana ɗan buge-bugenka a nan ka lallaɓa da ita. Amma ka zo ka zauna a nan ka ƙi ka yi aure, kana ta wani auren hannunka, kana kame-kame. Kuma in baka da kuɗi, ka je ka nemi kuɗi. Duk wanda Allah ya jarabe shi ya zama saurayi matashi a duniyan nan, a ƙasar nan, to ya gamu da fafatawa, sai an fita an je an nemo. Dole ne kawai a je a buga a samu kuɗi a yi aure kawai, don auren sai da kuɗi. Suna shan mai matan wannan zamani, shan mai suke sosai, har ringi suke ci. Mu je.
Na to mai tambaya ta gaba kuma malam ya ce yana tambaya ne akan hukuncin ba da jini a cikin azumi ga wanda ke yin azumi.
Malamai sun yi saɓani akan wannan larura. Akwai waɗanda suke ganin cewa mutum a ɗebi jininsa a lokacin azumi yana karya azumi. Akwai waɗanda suka ba da fatawa akan haka. Sheikh Munajjid yana da wani rubutu da yi akan hukunce-hukuncen azumi, ya ba da wannan fatawa. Wasu kuma suna ganin cewar inda har za a ce mutum ya karye, ya zubar da jini, ya karye ko ya gulando, jininsa ya zube, azuminsa bai karye ba, me yasa za a ce dan ya ɗauki jini ya ba wa wani? Ba fa wanda aka ba wa sha ba, a wanda aka ciri jinin. To abin da ya fi dai dan ka kuɓutar da saɓani shine karkai, shi ya fi. Amma malamai sun ba da fatawa, sun ce idan larurar buƙatar jinin ta kama don a kuɓutar da ran wani ta kama, to ya halatta ka karya azuminka, ka sha, ka ci abinci, ka ba da jininka, ka kuɓutar da rayuwar wani. Bayan sallah sai ka rama ɗaya. Kada mutum ya zo ga wani zai mutu nan, an ce za a ba da jini, ya ce shi bai ba da jininsa ba. Kana azumin, wataƙila wani jinin za ga in za a bayar sai a ce ana buƙatar sai ka ja girki sosai, ka ɗan zauna, ka zama stable sosai, ko bayan an ɗauki jinin sai an baka abubuwa ka ci tukunna. To ba laifi ba ne don ka karya azumin an ɗebi jininka an ba wa wani. Allah gane da mu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, an ce sa gele haramun ne. Shin malam, za ta iya sawa idan har kayan jikinta ba matsatsu ba ne?
To irin wannan fatawa ya kamata a rinka yi mata kuskure ma a gyara ta. Bai kamata a ce sa gyale haramun ba ne ba. Ai ana iya sa gyale a cikin gida. Akwai kuma yara ƙanana 'yan matan da ba su kai balaga ba, za su iya sa gyale ai. Mace za ta iya sa gyale tsakaninta da ubanta ko tsakaninta da uwarta. Ko mace tana iya sa gyale ta yi wa mijinta kwalliya. Ya za a ce sa gyale kawai alal itlaq haramun ne? Abinda ake nufi gyale, gyale shine mayafin da mace take rufe jikinta, baya rufe jikinta din. Amma akwai gyalen da ba laifi ba ne an sa shi. Gyalen da yake mai faɗi, gyalen da yake sabir mai kauri, gyalen da yake yalwatacce. In mace ta sa ta rufe jikinta ya je har ƙasa, ko da yake ban sani ba a Hausa ana ce da shi gyale ko da ya je ƙasa, to shi ban sani ba. Amma inda ko da gyalen ne, in dai mai yalwa ne, kamar irin lifafa ɗin na mata Maiduguri da suke sawa, lifaya ɗin nan, sun rufe jikinsu bai ba da shabba, ya halatta. Shi fa hijabi ɗin nan da ake faɗa, wannan hijabi mai ɗinki wanda ake ɗinka a fitar da kai ɗin nan, abinda ake nufi da hijabi fa abinda ya rufe jikin mutum. Don haka da mace za ta samu wannan yadin, ba ta yi masa ɗinkin hijabin ba, sai ta yi mai tsarin gyale, ta lulluɓe jikinta gabaki ɗaya, sunansa hijab. Kenan ba lalle lalle ba ne sai ya zama mai wannan ɗinkin da wannan shape ɗin da aka yi da sauransu. Kawai abin da ake nufi a saka suturar da in mace ta sa tsundum gaba ɗaya zai rufe ta. Ko doguwar riga ce babba yalwatacciya wanda ba za a taɓa ganin shape ɗin jikinta ba, ta rufe kanta, ta lulluɓe kafaɗarta, shikenan ya zama hijab. So idan gyale ba shi da kwalliya, ba shi da ado, ba da ɗaukan hankali, kuma ba share-share yake ba, sannan kuma ba gajere ne guntu ba, duk ba da wannan abun, sai mace ta sa, ya halatta saka. Amma gyalen da bai halatta saka ba, ina irin gyalen nan share-share wanda an ɗaga shi ma za ka rinka hango ta, wannan haramun ne mace ta sa amma ta fita waje. Amma mai gidanta ya halatta ta sa mashi, kuma ya halatta ta sa a tsakaninta da mata a gidan biki, su ne zalla mata su ya su, dan ta saka gyale mai kyau mai ado da kwalliya, Ko da ɗan ƙarami ne, su ya zalla ne mata ya halatta ta saka. Amma a ce sa gyale kwata-kwata haramun ne, wannan ba daidai ba ne. Ana nufin a sa a fita dan a sa gyalen da bai rufe jiki ba shine ya zama haram. Ban sani ba ko an fahimci jawabin ko ba a gane ba. Allah ya gane da mu.
Amin malam. To, za mu takaita tambayoyin saboda yanayi na lokaci, sai masu neman addu'a. Wanne ya ce, Allah gafarta malam, mahaifinsu ne yana cikin wani hali, don Allah malam a taya mu da addu'a.
Allah ya yi masa.
Amin.
Allah ya yi mana mu ma, duk wanda yake cikin wani matsi Allah ya yi mashi. Ya Rab.
Wannan ya ce, malam, muna so ka taya mu da addu'a, mahaifinmu ya tafi bana shekara 5 bai dawo ba, kuma ba mu samu labarin shi ba.
To ai sai ku je ku nemo shi a karmakalla.
Na'am.
Kuna zaune a nan garin, ya tafi shekara 5, ba ku je ku nemo shi kuma ku aiko takardar addu'a. Fita za ku yi duk inda kuke tsammanin sa, ku je ku nemo shi. In kun nema kun kashe kuɗin mota ku same shi ba, to ka kuna da uzuri. Ba mamaki yana can wani ƙauye bayan Billiri ma, ba mamaki yana can. Kun ɓata masa rai ne ba ku sani ba. Bai dawo ba. Ƙwarai kuwa. Akwai wanda aka yi mai ba daidai ba yi. In ka ga mutum ya fita ya bar gidansa kuma lafiya lau yana raye bai dawo ba, to dole watakila akwai abin da aka yi masa. Sun haɗa masa zafi, sun bakanta masa rai, sun ɓata masa rai. Yana dawowa ya haɗa kayansa ya fita, ya tafiyarsa. Ya je wani guri ya karya sim card ɗinsa. Kawai ya je kama neman sana'a, ya bar gidansa, ya bar komai nasa. Kawai ya mai da kansa wani sabon lebura kawai. Ya je kama sana'a, ya je buɗe sabuwar rayuwa inda yake, ya je sai sabon aure, ya manta kawai da iyalin nasa gaba ɗaya. Ka san mutane kala kala ne, wani in abu ya mai zafi gaba ɗaya yake yanke shi totally. Da ya bar ku ku zo ku ci tamar hankali, bari ma ya bar ku ma gaba ɗaya ya koma wani guri ya je sake sabuwar rayuwa. So yawanci ana samun irin waɗannan matsaloli, rashin jituwa da iyaye ko rashin kyautata musu ko a yi musu wani abu na ɓacin rai, su zo su zuciya su kama hanya su tafi. Na'am, za mu yi addu'a Allah ya bayyana muku shi, Allah ya dawo da shi, amma kuma ku je ku yi ta ƙoƙarin neman sa. Kuma in an same shi a je a lallaɓo shi a ba shi haƙuri. Idan yana raye Allah ya bayyana shi, idan kuma baya nan baya raye shi kenan sai a masa addu'a Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa.
To mai takarda ta ƙarshe ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ta ce don Allah malam, tana neman taimako ne a taya ta da addu'a akan idan ta kwanta sai ta ji wani abu yana bin jikinta, yana bin duk jikinta har zuciyanta ma kaman zai fashe. Saboda haka ba ta ma iya bacci. Saboda haka tana neman a taimaka mata da addu'a Allah ya yi mata.
To irin wannan matsaloli suna iya faruwa. Na farko dai ki je wajen likita. Ki je likita ya auna ki, ya duba ki, ya ba da jawabi shin ya ga wani ciwo da cuta a jikinki? Idan ya ce babu, to ko shakka babu akwai shaidanu da aljanu a jikinki. Dan aljani shaidan, aljani yakan yi wa mutum irin wannan abun har da ƙari. Ya ƙulla maka wata cuta, wani ciwo, ko ka ga mutum kullum ya kwanta bacci baya iya bacci. Kai ta tunani, kai ta abin nan, ko kai ta tsorata, ko kai ta firgita. Wani ya ce wallahi gadonsa yadda ka san ba ni sunansa, ina injin nan da yake kwaɓa fulawa ɗin nan ta juyawa. Ya ce wallahi haka yake jin gadonsa malam. Bai shi da nutsuwa gaba ɗaya. Wani kuma tsoron ma yake ga magariba ta yi, to tashi hankalinsa ya zo. Don da zaran magariba ta yi an haramta masa bacci da kwanciya. Kowa yana bacci, shi ba zai bacci ba. Shine ake ce da shi qalaq. Qalaq. Akwai ayoyi da ake karantawa na neman tsari da kuma neman kariya daga irin wannan shaidani. Galiban akwai aljanu. So ina baki shawara ki nemi ayatul ruqiyya ki rinka karantawa a cikin ruwa kina sha, kuma ki yawaita karanta suratul baqara. In Allah ya so ya yadda, insha Allahu, in kika lazimci karanta suratul baqara kina addu'a, insha Allah zaki warke daga wannan abu. Ki je kuma ki jarraba, a hada da qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi. Dan manzo Allah ya ce duk mai yawan karanta suratul baqara to yafi ƙarfin shedani. Za ku yi ta bugawa ne da shi, ya zo ka kore shi. Kuma in za ki kwanta ki zuba ayatul kursiyu bil haqqi da gaskiya.
Na'am.
Ki ta karanta ayatul kursiyu da gaske. Falaki da nasin nan in mutum zai kwanta bacci ya rinka karanta su, makami ne babba. Shi yasa kun ga sunnar annabi kullun in annabi ya sallar asuba sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Kullun in manzon Allah ya magariba kafin ya tashi inda ya magariba sai ya qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Sannan in zai kwanta bacci sai ya yi qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Anya surorin nan ba su da wani sirri ko na daban? Akwai. To idan ka duba fassararsu da bayani da malaman musulunci suke yi, zai nuna maka duk wani magani na shari da makircin aljani da ɗan adam, waɗannan surorin gaba ɗaya sun yi maganin su.
To amma problem ɗin shine ba ma yi. Sai mutum ya zo ya kwanta yana chatting kawai, wayarsa ta faɗi, ita ce da ita ce salatin annabinsa. Haka ne, yanzu yawanci da chatting ake yin bacci, ba a addu'a za a kwanta. Kana kallon waya, kana kallon screen, shikenan. Wasu ma matansu ne ma suke karbewa wayoyin. Ba addu'a babu, to dole a ga tashi hankali. Tunda mutum bai yi addu'a ba, dole ya ta bakin aljanu su zo su yi ta gigita ka. Kana yin addu'a ma shi ka tsira da aljanun wannan zamani, ballantana ba ka yi. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Duk waɗanda suke da larurori suka aiko, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Muna da iyayenmu da dattawanmu da ba su lafiya a wannan gari, Allah shi ba su lafiya. Akwai wasu ɗalibanmu mata da suka aiko takarda suna fama da ciwon zuciya, ba sa ma iya yin azumi. Muna fatan Allah ya ba su lafiya. Allah, irin waɗannan cututtuka na zamani masu ban tsoro da firgici, Allah ka kare mu da su. Allah ka yi mana katangan ƙarfe da su. Allah ka kiyaye mu, ka yi mana lafiyar da za mu bauta maka, ka ba mu ainihin kwanciyar hankali da za mu bauta maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi.